I would like to start calling our guests, our special guests. Honorable Hamisu Gambo Ɗanlawai, Katsina State, Father of the Day. Honorable Barrister Abba Bara'u Mangal, Chairman of the occasion. Our mother of the day, Hajiya Rabi'atu Umar Al-Isran people. Malam Shehu Muhammad, Katsina Sports. Honorable Isa Mikdad, Katsina State Local Government Chairman. Sheikh Liman Ɗayyabu Sani, please, if you hear your name, please come forward.
Taro, don Allah, ga gurin zama da aka buƙata domin su. An tanaji gurin zama domin ciyamomi. In ka ji sunanka, don Allah sai ka taho nan stage. Yanzu lokaci ne da za mu saurari yaran mu da za mu saurare su su zo su ba mu waƙar ta marabtan baƙi.
Good morning, our chairman, special guest, parents, teacher, and my fellow pupils. My name is Mrs. I am in nursery one class. Our school is a good place where we learn many things. Our teacher teaches us how to read, write, count, and behave very well. We are also grateful to our parents and teacher for helping us every day. Today is a special day because we are celebrating hard work and success. And we are happy to receive our and continue blessing our teacher, parents, and our school. Thank you for coming. God bless you.
Spelling bee competition by Khalid Yusuf Adam. Khalid Yusuf Adam, please come forward.
I am in KG class. I am to spell word right. R-I-G-H-T, right.
Muhammad Salihu from nursery class.
My name is Muhammad Salihu. I am in nursery 1 class. I am here to spell the word line. L-E-A-R-N, line. My name is Mufida Mashkur. I am in KG class. I'm here to spell the word corruption. C-O-R-R-U-P-T-I-O-N, corruption.
Maryam Shamsuddin. Salim Gwamna from Prep.
My name is
Mufida Shamsuddin, please come forward. She's going to spell the word
My name is Fadila Champion. I am in nursery 1 class.
I want to appreciate all their efforts they have rendered to this school.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komi da ya nuna mun wannan rana, rana ta farin ciki, ranar da aka hito da kakunan ɗaliban wannan makaranta mai albarka, suka zo suka nuna bajintarsu da ƙwarewarsu da hazaƙarsu ga ilimin da suka samu ga malamai na wannan makaranta mai albarka. Sunana kuma Muhammad Aminu Mamman, ni ne representing Mr. President under the SUG Jahil College of Health, ni ne chief press secretary na wannan makaranta mai albarka. Na fito zan yi jawabin godiya a madadin iyayena, shugabannina, masu ba mu shawara, masu ƙaunar mu, masu girma da ke kan teburi mai albarka na high table. Ya kamata a ce mu jinjina ma wa'annan malamai wannan makaranta da suka ɗauki wannan shiri. Ko ba komi, sun ƙara nuna hazaƙarsu da nuna kishinsu ga ilimin jihar Katsina. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dr. Dikko Umar Radda, yana son irin wa'annan programs ɗin a wannan jihar tamu mai albarka. Akwai wakilan shi nan, akwai kuma special advisor na ciyamomi, akwai kuma masu girma iyayenmu dattawa wa'anda mai girma gwamna ke jin maganar su, wa'anda yanzu haka sun zo ga suna a wannan guri. To jama'a, a madadin bakin su zan a zan nemi ake so a Hausa za a bakin su in tofa albarkacin baki na game da wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Insha Allah kuma za mu yi amfani da wannan dama, saboda mu 'yan social media ne, 24 hours muna watsa ayyukan alkhairin mai girma gwamna. Mun maku alƙawari cewa wannan shiri da kuka a yau za mu tabbatar mun watsa wa mai girma gwamna domin ya ƙara kawo support ɗin shi da gudunmuwar shi a wannan makaranta mai albarka da izinin Allah. Sannan kuma na kalli ɗalibai waɗanda suka gudanar da wannan abun, kama daga 'yan Fulani da kuma waɗanda suka yi acting na 'yan siyasa. To ku sani cewa bidiyo na nan mun ɗauka, za mu tabbatar da cewa mun haska ma duniya. Mai girma gwamnan Malam Dr. Dikko Umar Radda ya ga wannan namijin ƙoƙari da wannan malamai suka yi, domin mu ƙara ba shi shawara da kuma ya ƙara kawo support ɗin shi da gudunmuwar shi. Sannan kuma muna yi ma Allah godiya, an yi taro lafiya, har ga shi na gama lafiya. Daga ƙarshe kuma, a madadin ofishin SUG na wannan makaranta tamu mai albarka mai tarin tarihi ta Lambun Ɗan Lawan, mai suna Jahil College of Health and Technology and Environmental Science Lambun Ɗan Lawan, suna jinjina gare ku, suna kuma godiya bisa yadda kuke gabatar da wannan program mai matuƙar amfani, mai matuƙar daraja a wannan makaranta tamu mai albarka. A matsayin na chief sakatare na ofishin SUG da wannan makaranta, insha Allah za mu ƙara jinjina muku, sannan kuma za mu magana da wasu daga cikin wakilan malaman ku kan cewa domin nuna musu jin daɗi yadda kuka zo kuka shirya wannan program mai matuƙar amfani. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin ƙungiyar malaman wannan makaranta, muna miƙa saƙon godiya ga dukkanin iyaye da malumma da community ma in particular bisa goyon bayan da suka bamu na samun nasarar gudanar da wannan ƙasaitaccen biki a wannan wuri da muka yi shi yau. Muna godiya kuma muna ma kowa fatan alkhairi, da fatan kowa Allah ya sauke sa gida lafiya. Mun gode ƙwarai. Muna miƙa godiyarmu ta musamman ga Honorable Chairman na Katsina Local Government, Alhaji Isa Miqdad, wanda ya samu wakilcin kansila Malam Zahraddeen Tudun Wada. Muna miƙa godiyarmu a gare su da kuma SA na chairman shi ma Malam Aminu Umar, Bisa ƙoƙari da halartar wannan ƙasaitaccen taro da muka yi. Muna godiya, Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansu lafiya, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Today we are happy to have MTA here with us today to cover our speech and prize giving day. Alhamdulillahi, mun yi murna sosai da muka samu wannan taro muka fara lafiya kuma muka gama lafiya. Muna mika ɗimbin godiyarmu ga iyaye da suka zo suka supporting ɗinmu cikin wannan harka da muka gabatar da shi na ɗalibansu da 'ya'yansu, muka koyar da su lafiya kuma muka gama lafiya. Muna godiya ga iyaye da malamai da mutanen da aka gayyata, manyan baƙi ga baki ɗaya da suka zo suka supporting ɗinmu muka gudanar da wannan har hidima namu lafiya. Muna godiya sosai, Allah ya taimaka. Da kaɗan daga cikin ci gaban da muka samu a makarantarmu, gaskiya yaranmu sosai yanzu sun koyi ilimi wanda ba a tunani, wanda da ba haka bane ba, amma makarantarmu yanzu ta yi improving sosai yanda ba a taɓa zato da tsammani a cikin dai wannan area namu. Gaskiya wannan mai makaranta, headmaster, muna mishi godiya matuƙa da irin gudunmuwan da ya bada na makarantar nan. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya buɗa, Allah ya taimaki iyayen yara da yara gabaki ɗaya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
We want to appreciate our dear Katsina Local Government Chairman in person of Isa Migdad and the entire Katsina entourage. We want to thank you for all your commitment, the delegate you sent to the Katsina, I mean to our program here, Elevating Kids Temple Academy. The speech and prize giving day, first of its kind, has taken place today here in Lambu Danlawai School of Health and Technology. We want to thank God for how God has helped us. The pupils and the parents, they came in their number. The program were viewed, speech of different kind were made, different recommendation from parents, neighbors, friends, special guests that came around. We really appreciate your coming. The school is just starting fully with the nursery, primary, and we are looking up forward to have what we call the secondary section of the school in just a matter of time. We know that our local government chairman, in person of Isa Migdad, is aware, and he is making all necessary commitment to see that he actually helped to give his own contribution to this very great school. And we want to assure the general public that we will not fail you in all our commitment toward the education of Katsina State. I pray that God will keep continue protecting and preserving us so that we can have a good security that will promote good education in Katsina State. Thank you. We sincerely appreciate your commitment, sir, and all of you that came. Thank you. God bless you.
Mun gode ma wanda ya kawo mu, kuma muna godiya ga wanda ya zo, muna gode ma malamanmu. Allah ya saka da alkhairi.
To, bayan wannan an baki wata kyauta?
Eh.
Kyautar me aka baki?
Littafi, saboda na first position.
The best position. One ko two kika yi?
One.
Ke kika yi na ɗaya?
Eh.
To, wani kira za ki ga ɗan uwanki, ƴan uwanki ɗalibai?
Ina kiran su, su ma su zo su mai da hankali, su ma su zo su samu na ɗaya.
Su ma.
Su ma su zo su samu na ɗaya.
Su yi karatu.
Su yi karatu sosai. Allah ya ba mu sa'a.
A wani kira za ki ga malaman ku kuma?
Ina zana ce musu mun gode ƙwarai da gaske da suka ba mu ƙwarin gwiwa, suna zama suna koya mana sosai. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Akwai addu'ar da za ki yi ma iyaye da suka kawo ku makaranta, suna biyan kuɗin makaranta?
Eh.
Wani addu'a za ki musu?
Shine Allah ya ba su abin da suke so duniya lahira, Allah ya ba mu aljanna.
Amin. Ƙarshe fa, me za ki kira ga gwamnati?
Ina kira ga gwamnati su ba mu, Allah ya sa su dinga su ji tsoron Allah.
Sunana Usi Gwamna.
Usi Gwamna, an baka kyauta yau taron makarantar ku?
Eh.
Da me da me aka baka?
Da littafi.
Da me?
Littafi da biro.
Littafi da biro?
Eh.
Saboda ka yi ƙoƙari ko?
Eh.
What is your name?
My name is Usi Gwamna.
Usi Gwamna. What is the name of your school?
The name of my school is Elevating Kids Temple Academy.
Which area?
Ko Sauri ko?
Yes.
Yes, good. Do you have any prize given today?
Yes.
What and what? They give?
Book And biro.
Book and biro.
Yes.
Good. I wish you the best. Thank you.